Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara ko sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wato Smart Life TV. In ba a manta ba, a baya mun yi darasi na farko akan menene ake nufi da na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato kwamfuta. Muka gangara har muka yi bayani menene data, har ta kai muka ɗau darasi na biyu duka dai a cikin menene ake nufi da kwamfuta, har muka ƙarƙare da information da program a cikin darasi na ɗaya da na biyu. Wannan shine darasi na uku. Da izinin Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu bayani menene ya haɗu ya yi kwamfuta. A takaicen takaitawa, ita dai kwamfuta abu biyu ne suka haɗu suka yi ta. Duka inda ake kiran abin nan sun haɗu su biyun suke yin abin da ya kamata, to su ne kwamfuta. Wato hardware da software su suka haɗu suka yi kwamfuta. Hardware da software su ne suka haɗu suka yi kwamfuta. Mun san menene kwamfuta, mun fahimta na'ura ce da take iya karɓar data, ta sarrafa, ta ajiye, ta fitar, ta baka shi duk sanda ka buƙata, sannan kuma ta fitar maka da shi cikin gaggawa, amma ya danganta da tsarin manhajar da yake kai. Mun yi bayani menene datar, mun yi bayanin menene sarrafa datar da take, ya take yi, mun kuma yi bayanin me ake nufi da information ɗin da take bayarwa. Haka kuma mun gangara menene program ɗin, wato umarnin da ake ba wa kwamfuta ko kuma umarnin da aka shirya wa kwamfuta domin ta gudanar da aiki. To wancan ɓari ɗaya kenan. Yanzu kuma mun ci ita me ya haɗu ya yi ta. Ita dai kwamfuta abu biyu ne suka haɗu suka yi ta, wato hardware da software. To me ake nufi da hardware da aka ce shi hardware? Hardware dukkan abin da za ka gan shi a zahiri kuma za ka iya taɓa shi. Akwai kuma abin da suke su ma akwai su a zahiri, amma baka buɗe cikin kwamfuta ba ma ba za ka gan su ba ka taɓa su. Wasu kuma sai dai wani ina ji ya gama rayuwarsa ma yana ji ana faɗa sunan wani abun a cikin kwamfuta, wato kamar ROM. Har ya gama rayuwarsa ma yanzu ka aje mai board ka ce nuna ma ROM, it will be difficult, but zai yi wahala ya nuna ma. Amma idan ka zo kana yi mai karatu, dole ka yi karatun menene ROM. To ba shi dai muke ba, amma in kana bayanin menene hardware, shine duk abin da za ka iya ganin shi a cikin kwamfuta shi ake kira hardware. Duk abin da za ka gan shi ka taɓa shi, saboda su ma ai duk ganin su aka yi ake taɓa sun har aka haɗa, sai da aka karɓo wancan. Saboda yanzu kwamfuta za ka ganta ta kamfanin Dell ce, amma ka buɗe hard disk ɗin maybe ka ga na Seagate ne. In ka je RAM ɗin ka je ka ji shi kuma na Intel ne. In ka je board ɗin kuma ka gani na wani kamfanin ne daban. Kowa haɗa haɗa su ake haɗa ya kwamfuta. So don haka an ce ma hardware abubuwa ne da ake ganin su a zahiri. Duk abin da ka gani kai kana ganin kwamfuta nan a haka, kawai suna ne na kamfani wanda ya yanzu a ce ma Dell, a ce ma HP, a ce ma Toshiba, ga su nan dai da yawa. Amma kowace in ka buɗe ta za ga sunan hard disk ɗin daban. Wanda dai suka fi zama popular akwai Western Digital, akwai Seagate, su suka fi zuwa a kwamfuta. So amma dai za mu zo duk za mu yi bayanin su kai ɗaya. Amma dai abin da muke so a gane shine me ake nufi da hardware. Hardware shine dukkan abin da za ka gani ka taɓa a kwamfuta. To shi ma hardware ya rabu, rabuwarsa ya rabu gida uku zuwa huɗu. Har kullum in kana so ka ringa bin bayananmu, sai ka yi subscribing ta tashar mu, shine Smart Life TV. Sannan kuma bayan ka yi subscribing, sai ka taɓa ƙararrawa domin samun sabon saƙon da muka ɗora ko kuma mun yi hira da wani.